Bismillahirrahmanirrahim. Wayyo duniya. Babi na 17. Saboda haka an jima ki dawo ki ɗauki abincin nan, kuma ki tabbatar da kin juye ma gateman na gidan nan, saboda ni ba zan ci ba, don kar ma Small Mama ta gani. Duk da na san ba jin Turanci kike yi ba, amma dai na san kina fahimtar abin da nake faɗa, 'yar ƙauye kawai. Tashin hankali da ban san yacce zan rubuta ba Khadija ta shiga. Ita namiji ke zagi haka ko don ta yi wa iyayenta biyayya? Ba zan taɓa kula sa ba ko da kuwa duka na zai yi. Amma zai yi maganinsa, ta faɗa a zuciyarta. Sai da ya gama zagin Khadija sannan ya ce, an ce na baki kuɗin kwalliya. Ban san a wane fuskar za ki saka kwalliyar ba, saboda wannan mummunar fuskar taki ba kyau kwalliya zai yi mata ba. Ya fito da kuɗi masu masifar yawa ya jefa mata a saman kushin da ke falon. Ya ce idan ta ga dama ta ɗauka. Har ga Allah ba ta so ɗauka ba, saboda tun da aka haife ta ba a taɓa mata cin fuska irin wannan ba, da gatanta da kuma galihunta. Amma yau ga shi Ayman ya wulaƙanta ta. Ta tuno da irin nasihar da mamanta take mata akan ta zamanto mai yawan haƙuri a koda yaushe. Kar ta ce za ta zamo mace mai fi'ili da rashin haƙuri. Saboda da ba ta yi haƙuri ba yau a duniyar nan da ba za ta zamo abin da take ba yanzu. Ta durƙusa ta ɗauki kuɗin kawai ta fita, zuciyarta kuma sai tafasa take, kamar an ɗaura ruwan a gas a barsa yana tausa. A hankali take tafiya har ta isa ɗakinsu. Mutane sai tsiya suke mata wai matan Ayman kamar Baturiya. Ita kaɗai ta san abin da take ji a jikinta. Tana isa ɗakin su ta cire hijabi ta ajiye kuɗin under pillow sannan ta faɗo a saman gado abinta. Samra ta ce, a'a soyayyar ce haka an wani shigo an faɗa saman gado. Khadija kan bata ma san da wata Samra ba yanzu, shi yasa ko kallon inda suke ma bata yi ba. Sun yi ta tsokanar ta har sun gaji suka ƙyale ta. Tunani mai zurfi ta shiga, babu abin da ya fi tsaya mata a rai irin yadda ya ce duk turancin da yake bata ji ba. Me yake nufi? Yana nufin ita ɗin bata da kai kenan? Dogon ajiyar zuciya ta yi ta kwanta har baccin gaske ya kwashe ta. Small Mama ta shigo ɗakin ta iske Khadija na bacci. Ta ce, Khadija kuma bacci take ne? Ga mai gyaran jiki za ta shigo yanzu a shafa muku haɗin da ta yi yanzu. Samra ta ce tun ɗazu ma wayan take vibrating, kuma kamar Farhana ce ke kiranta. Small Mama ta shiga tashinta a hankali. Khadija ta buɗe ido amma bata tashi zaune ba. Small Mama ta ce, ga wayar ki can sai ringing yake yi. Kuma friend ɗinki ne, kar dai sun iso ne. Khadija ta tashi ta ɗauki wayar ta kira Farhana. Farhana ta ce mata yanzu za su shigo anguwar, za su kira ta idan sun kai masallacin da ke anguwar. Ta ce mata to, sannan ta kashe wayar. Mai gyara ta shigo ta fara gyara su. Wayar Khadija ya ringing, ta san su Farhana ne shi yasa ta ɗauka. In don ba haka ba ba za ta ɗauka ba, saboda wani zazzaɓi ne mai zafin gaske yake damunta. Ta kira Minal ta ce mata don Allah ta fita waje za ta ga wasu ta shigo da su ɗakin nan. Minal ta amsa da to sannan ta fita waje. Bata sha wahala ba ta hango su cikin wata mota. Farhana tana ganin Minal ta gane ta saboda ta saba ganin hotunanta a wayar Khadija. Minal ta isa inda suke ta yi musu barka da zuwa. Sannan ta shigo da su cikin gidan. Direban kuma ya ce shi zai koma Abuja saboda daɗin Farhana ya saka su wani aiki. Suna isa ɗakin da su Khadija suke, Khadija ta taso da gudu ta rungume su. A take zazzaɓin da maganganun da Ayman ya faɗa mata suka baje mata saboda murna. Ganin wasu coursemate ɗinta da friend ɗinta ya ƙara mata farin ciki. Ba ta taɓa tsammanin za su zo ba. Ƙawayen suka je suka gaida Momi. Momi cikin fara'a ta amsa musu tana musu barka da zuwa. Ta tambayi Farhana mominta, ta ce za su zo da dadinta ranar Friday insha Allah. Suna komawa ɗakin suka tarar an jera musu abinci iri-iri da lemu kala-kala. Sai da suka yi sallah suka yi wanka sannan suka ci abincin. Da yamma Khadija ta kai su ɗakin da ke kusa da wanda suka sauka. A nan suka ajiye akwatinsu suka hau gado don huta gajiya. Da wurin magariba Khadija ta tabbatar da Ayman yana masallaci. Shi ya sa ta wuce ɓangarensa da sauri ta kwashe kayan abincin da ta kawo masa. Ta bi ta bayan ɗakinsa ta miƙa wa gateman abincin. Sun yi murna sosai kuma sun gode. Babu wanda ya ganta, kasancewar duk an shiga sallah. Ta bi ta balkoni ta ajiye warmers ɗin a kicin, tana isa ɗakinsa ta yi sallah. Ba ta idar ba ta ji muryar su Suhailat yaran Maman Yasir sun iso, su ma da ƙaramin akwatinsu. Tana idarwa ta tashi ta yi hugging ɗinsu tana murna. Sun sha hira ranar har kusan ƙarfe 1 idonsu biyu.
Washegari ƙawayen su Samra suka iso. Sun yi matuƙar mamaki ganin har da friend ɗinsu Turawa da suke Dubai da kuma friend ɗinsu na secondary school. Da fara'arsu suka kai su gaida su Momi. Aka ware musu ɗakin da ke kusa da inda ƙawayen Khadija suke. Dama gado biyu ne a kowane ɗaki. Sun ci sun sha saboda lafiyayyen abinci aka tanadar ma friend. Ayman kuma yana nan duk ya rasa yacce zai yi. Neman hanyar da za a fasa auren nan yake. Amma ina, abu sai gaba yake. Bai san wacce zai aura ta fi sa tsanar auren ba. Ita kanta abin da zai sa a fasa auren take nema. Washegari aka fara program, haɗaɗɗiyar bridal shower aka haɗa musu. Sun yi kyau sosai. Friend ma sun yi kyau. Cake har guda shida aka musu kuma manya. An ci an sha an yi rawa sannan aka watse taro. Khadija duk ta gaji saboda rawar, dole Farhana ta saka ta. Babu yacce ta iya, haka ta taka rawarta abinta. Washegari aka haɗa musu haɗaɗɗiyar walima, musamman Momi ta ɗauko wata babbar malama da Allah ya mata baiwar ilimi daga Kano a wani hall mai masifar kyau. An yi musu wa'azi mai shiga jiki akan zamantakewar aure, haƙuri da kuma biyayya. Dadi ya yi wa malaman alƙawarin kujerar Makka saboda an ba ta kuɗi amma fir ta ƙi karɓa, shi ya sa ya saka mata da kujerar Makka. Ta yi murna sosai sannan ta koma Kano a ranar. Lafiyayyen kamu na gani na faɗa aka haɗa musu. Amare sun sha kyau sosai, ƙawayensu ma haka, sun yi masifar kyau. Haka angwaye ma su Samra sun sha kyau da abokanansu. Ayman ya yi matuƙar mamakin ganin friend ɗinsa, bai san wanda ya faɗa musu ba. Sai ganin su kawai ya yi a wurin. Ashe daddyn Faisal ne ya faɗa wa Faisal, shi kuma ya kira sauran friend ɗinsu ya sanar masu. MC ya yi announcing groom su fito su yi rawa da amarensu. Ayman bai so zuwa ba amma ya san halin Momi, kuma baya son jama'a su san baya son auren. Shi ya sa ya shiga da fara'arsa ya ta yi wa Khadija manne har ya gaji. Wai an kashe kuɗi sosai wurin liƙi gaskiya, saboda abokan angwaye har dala suka liƙa. To kun gani ko kun ga irin bikin zuwa, ko ba a gayyace mu ba wannan za mu je kam za mu je har ma mu nemo kalar ankon mu ɗinka. Tunda yanzu yawanci anko ne gate pass, to irin wannan bikin shine za mu rinƙa zuwa. Don haka ku shirya. Da irin wannan ta taso za ku ji ni na yo muku voice, mu haɗe a comment section. Yauwa, irin shi ne na zuwa ana liƙa dala? A'a, dole mu je mu kwaso kasanmu. Ƙawaye ma sun sha rawa, aka kira iyaye su yi rawa da amare. Familin baban Khadija duk sun zo daga Mubi, na Aminatu kuma daga Riga. Inna Kulu ta yi rawa har ta gaji. Har kuka ta yi a wurin, sai da ta sa Khadija kuka ita ma. 'Yan uwan Momi da Dadi ma sun zo sosai. Sun yi rawa kuma sun yi farin cikin samun mace irin Khadija, masha Allah kawai suke faɗi. Minal ta yi masifar kyau, abokan angwaye sai damunta suke. Amma fir ta ƙi kula su, tana manne da Momi. Duk inda Momi take tana wurin. Angwaye suka shiga motocinsu suka koma gida. A ranar aka kai lefen Khadija gidansu. Abin har tsoro ya ba mutane. Akwatuna set uku guda 18. Kuma duk an cika shi da kaya masu tsadar gaske. Wayyo, ku zo ku ga kayan kwalliyan da aka saka mata. Designers masu kyawun gaske. A daren aka kawo na su Samra ma, su ma set uku dukansu. Kayan kamar su fito su yi magana saboda tsada. To kun ga dai an buɗe ma mutum ɗan ƙaramin shago kenan. Taro na watsewa wannan sai in je in kama ko hayar shago ne in zuba kayan kasuwanci kuma ya tashi, Allah ba mu alheri. Sai ku je ni tsit na daina yin karatun voice. To an kawo min akwati 18, me zan yi da su? A'a, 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 Allah ya sa mu dace. Washegari aka ɗaura aure. Mai girma shugaban ƙasa bai so zuwa bikin ba, kun ji ko? Amma saboda mutuncin da ke tsakanin baban Dadi da babansa ya sa bai bari kowa ya yi representing ɗinsa ba, da kansa ya je. Convoy ɗinsa suka taho da shi. Governors, senators, commissioners da sarakuna duk sun halarci taron. Saboda matsayin Dadi na GMD na NNPC. Babban masallacin Juma'ar da ke Kaduna aka ɗaura auren, a nan aka karɓi sadaki ₦100,000 kowacce, saboda Dadi ya ce ba ya son kuɗi masu yawa, albarkar auren kawai suke so. Jama'a, ku zo ku ga yadda Ayman ya kyau, ya haɗu iya haɗuwa. Angwayen su Samra ma duk sun sha kyau. Abokanan angwaye sun yi kyau su ma. A haka dai aka gama ɗaura auren, amare sun canza kaya ya kai sau 10. Sun yi masifar kyau.
Komai iri ɗaya suka saka kamar 'yan uku. Sai da suka yi sallar zuhur aka kai Khadija gidan iyayenta a yi mata nasihar zamantakewar aure. Babanta ya yi mata nasiha sosai, mamanta ma haka. Sannan gwaggwanninta suka yi mata. Ta yi kuka kamar ranta zai fita. Aminatu mamanta ma ta yi kuka sosai, haka baban. Aka shiga da ita gidan maman Yasir, su ma suka mata nasiha. Har kuka sai da maman Yasir ta yi. Daga ƙarshe dai aka mayar da ita gidan su Momi. Sai da babanta ya zubar da ƙwalla shi ma. Dadi ya yi musu kyautar mota dukkansu haɗaɗɗiya, new model, dukkansu kalolinsu daban-daban. Sun yi murna sosai dukkaninsu, an yi musu nasiha sosai. Sannan 'yan gidan angwayen kowaccensu suka kawo motocin kwasan mutane. Sun yi kuka dukkansu, Momi da Small Mama ma sun yi kukan sosai. Minal kam ba a magana. Da ƙyar aka raba Simra da Samra. Riƙe juna suka yi suna rusa ihu. Simra aka fara kaiwa gidanta da ke Asokoro, sai Samra da gidanta ke Lokogama. To jama'a, an zo wajen. Baki ya saba da miyar kuka. Loko goma ko loko, oho dai ga dai shi nan. Loko goma kai, inna lillahi, Loko goma estate. Khadija kam tana gidan sai washegari za a kai ta. Gidan duk an watse, saboda yawancin 'yan biki sun tafi raka su Simra. Small Mama ma ta je amma yau za ta dawo, saboda su za su kai Khadija gobe. Khadija tana nan da ƙawayenta, banda kuka babu abin da take yi. An yi ta ba ta haƙuri har an gaji amma still ta ƙi ta yi shiru. Don dole aka ƙyale ta. Aiman yana gidan abinsa. Ba shi da wata damuwa illa auren da aka yi masa. Amma zaman su gida ɗaya da Khadija bai tasar masa da hankali ba. Su Faisal sai tsiya suke masa wai anya zai iya ci gaba da zuwa aiki kuwa, saboda yadda ya samu yarinya haka kamar Baturiya. Ba a yarda kowa ya kwanar ma su Samra ba, waɗanda suka ce ba za su koma Kaduna ba an kai su can gidan su Momi na Abuja, aka bar amare a gidajensu. Gidajen Samra da Samra ya haɗu iya haɗuwa, sai dai mu ce masha Allah, komi iri ɗaya aka musu, tun daga kayan ɗakuna da komi da komi. Samra na zaune ita kaɗai tana jiran angonta ya shigo, saboda gidan yana da girma sosai, ga shi da alamar daga ita sai gateman, da kuma gateman ya yi nisa da ita. Tana cikin tunani ta ji alamar buɗe gate. Da sauri ta ƙara lulluɓe jikinta, gabanta ya shiga faɗuwa. Ta kuma rasa dalilin faɗuwar. Sallamar mijinta ta jiyo ya tura ƙofar ya shigo, tana nan inda take. Ba ta ɗago fuskarta ba amma ta amsa sallamar a hankali. Ya iso kusa da ita ya zauna. Ya shiga cire mata gyalenta. Ba ta ce masa komai ba har ya cire, ya kalli fuskarta ya ga duk idanuwanta duk sun kumbura saboda kuka. Da sauri ya ce, "Shigafi, kuka kika yi haka sosai har idanuwanki suka kumbura?" Ba ta ce masa komai ba. Ya shiga mata 'yar nasiha akan kar ta damu kanta. Kowane lokaci shi ɗin mijinta ne, zai yi ƙoƙari ya ba ta dukkan kulawar shi. To masu saurare, bari mu.